الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 53 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 54. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa in qala Musa liqaumihi, tunawa al'ummar ka lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunanku, bittikhazikum al'ijla, ta yadda kuka riki dan maraki a matsayin abin bauta, kuka ƙyale Allah madaukakin sarki. Dan marakin da Samiri ya gina muku shi da hannunsa, kuka mayar da shi Allah abin bauta. Hakan zalunci ne, domin mafi girman zalunci a ban kasa shine shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wal kafiruna hum adh-dhalimun. Innakum zalamtum anfusakum, kun zalunci kawunanku bi ittikhadikum al-idla, ta hanyar rikar dan maraki a matsayin abin bauta. Da haka fatubu ila bari'ikum, tuba zuwa ga mahaliccin, faqtulu anfusakum, tubar taku kuma za ta yi ne ta hanyar kashe kawunan ku, kashe kanku ku da kanku, wani sashi daga cikin ku su yaki sashi ko su kashe sashi. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, hakan shine fa alheri a wurin gare ku a wurin ubangijin ku. Fataba alaikum, sai ya karɓi tuban ku in har kun yi haka din. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba ga bayi, ar-rahim, mai kuma jin kai ga bayin nasa. Riwaya ta tabbata cikin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari da sanadin sa tiriyan tiriyan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Musa alaihi salam da Allah ya kaito mana, tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Qala ya ce amara Musa qaumahu an amri rabbih azza wa jalla. Annabi Musa ya umarci mutanansa sanadiyan umarninsa da Allah ya yi da yin hakan, an yaktulu anfusa, su je su kashe kawunansu. Qala ya ce fahtaba allazina akafu ala al-ijli fajalasu wa qama allazina lam ya'kufu ala al-ijli wa akhadhu al-khanajira bi aydihim wa asabatuhum dhulmatun shadida faja'ala yaqtulu ba'dhum ba'dha fanjalat adh-dhulmatu anhum wa qad ajlaw an 70,000 qatil. Wato waɗanda suka yi tarayya wajen bautar ɗan maraki ɗin aka sa suka zo suka zauna, hannayensu na baya. Aka umarci sauran wanda su ba su bauta ɗan maraki ba, amma ko ba su hana su ba lokacin da suke yi, suka ɗauki wuƙaƙe a hannunsu. Sai Ubangiji ta'ala ya lulluɓe su da wani girgije sai da ba sa ganin juna. Aka umarci masu makami a hannun su yi ta sauran waɗanda suke ba makami a hannunsu, har sai lokacin da suka ga wannan girgijen ya buɗe, haske ya zo, sannan su daina. Lokacin da girgije zai buɗe haske ya zo, da suka kidaya adadin gawar da suka samu wajen mutum 70,000 adadin da aka kai. Dan Allah sai faqtulu anfusakum, ma'ana liyaqtul ba'dukum ba'da, sashin ku ya kashe sashi, ba wai kowa ɗauki makami ya kashe kansa ba, a'a, ko waɗansu su ɗauki makami su yaƙi waɗanda ba makami a hannunsu su karkashe, shine faqtulu anfusakum.
Kullu man qutila minhum kanat lahu tauba, duk wanda aka kashe cikin su to ya zanto yana tabbatacciyar tuba a wurin Allah ta'ala. Wa kullu man baqiya kanat lahu tauba, waɗanda suka yi ragowa ba a kashe ba kuma suna da tabbatacciyar tuba. To yanzu ko da wannan kadai aka ce an ɗaukewa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba karamar rahama Ubangiji ya mana. Saboda dama Allah madaukakin sarki ya riga mana afwa cikin rabbana la tu'akhidhna in nasina rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Wannan nauyi ne da aka tsora waɗansu, amma mu yanzu aka sauke mana. Kawai aka ce tubu ila Allah tawbatan nasu wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, ba tare da mun kashe junan mu ba sai Allah ya karɓi tuban mu. Amma banu Isra'ila kuwa sai da suka kashe junan su. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur. Allah ce
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa in kuntum ya Musa, tunawa al'ummar ka lokacin da ku Yahudawa kuka rinka cewa ya Musa, ya kai Musa, ba tare da ladabi ba, ba tare da girmamawa ba, dan an muka jafa'i irin da Yahudawa. Bambancin sahabban Annabi Musa kenan da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabban Annabi Muhammad suna cewa ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Abul Qasim, ya Khalil Allah. Saboda Allah ya ladabtar da su, ya ce da su la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku mayar da kiran da za ku rinka yawa annabi kamar yadda sashin ku zai kira sashi. A'a, shi ya sha bamban da ku. Amma Yahudawa ko ba ladabi ba kuma ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba. Kaga nan gurin ba wai suna nufin ba za mu yi imani da kai ba a matsayinka na manzo. A'a, ba za mu yi imani da kai ba imanin da ya ƙunshi da'a. Dan haka fi'ilin amana a nan yayi ta'addi bil lam. In ba haka ba ai lafazin amana yana yin ta'addi ne bil ba. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu. An gane ku? Amma nan sai ta'addi bil lam, lan nu'mina laka, ba wai lan nu'mina bika ba. Domin in lan nu'mina bika ne ba mu yadda da manzancin ka ba, san kai ba manzo ba ne, ƙarya ne. Amma lan nu'mina laka, ko da mun yadda da manzancin ka, amma da'a dai ba za mu yi maka ba. Domin al-iman a nan an masa tazminin ma'anar inqiyad. Inqiyad kuma shine da'a ko biyayya. Lan nu'mina laka, ba yadda za a yi maka biyayya cikin duk umarnin da zaka yi da shi. Hatta nara Allah jahra, hatta in mun ga Allah kiri da mun ga shi a sarari. Ya ba da shaida kai manzon sa, sannan sai mu maka biyayya cikin abin da ka zo. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, faɗin wannan kalmar ke da wuya sai tsawa ta damƙe ku. Wa antum tanzurun, kuna gani. Thumma ba'athnakum, sannan muka farfado da ku bayan mutuwar ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, dan ku zaman ko masu godiya ga Allah. Wa zallalna alaikum al-ghamama, muka lullubar da girgije a gare ku, ya kasance girgije na muku inuwa. Lokacin da Yahudawa suka kasance cikin dimuwa, sun bar garin Misra ba su je Baitul Maqdis ba, 40 sanatan yatihuna fil ard, wato shekara 40 suna dimuwa a cikin ƙasa, ga wurin da suke babu inuwa, babu itace, babu bishiyoyi, amma Ubangiji ta ala kawo musu girgije ya musu inuwa. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, ko muka saukar muku da alman. Lafazin alman dangi ne na abin sha. A Hausawa, a Hausa ta kusanci suna ce masa darba, amma dai babu shi a ƙasar Hausa. Wasalwa, ko mun saukar muku da salwa, shine ƴaƴan shila, tsuntsu ne dan shila, muka hore muku su, shine dangin abincin ku da kuke ci lokacin da kuke cikin yunwa. Bayan mun saukar muku da waɗannan ababai, muka ci da ku kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan al'amuran da muka arzuta ku da shi. Amma wa ma zalamuna, da dai Yahudawa ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, Kawunan su kadai suka kasance suna zalunta, inda Allah ta'ala. A nan gurin ana cewa yanzu qultum, kamar magana ce na mutanen da ga su lokacin da ake saukar da Alqur'ani, wato Yahudawan da ke tare da Annabi ke, sawa'un kanu Banu Qainuqa ko Banu Nadir ko Banu Quraiza, kuma dukkan wani dangi cikin dangin Yahudawa waɗanda suka yi zamani da Annabi, su ne ake wannan magana da su. Bayan ko ba su ne suka yi zamani da Annabi Musa suka ce da shi lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra ba, a'a, iyayensu ne da kakanninsu na datan suka faɗa, amma sai aka dangana maganar zuwa gare su. Ina ba ta an fahimta. Ma'ana yayin da kuka ce ku Yahudawa, domin iyayenku da kakanninku da suka faɗawa Annabi Musa wannan bakar magana ai Yahudawa ne irin ku. Wato kamar wannan jafa'i ga annabawan Allah, wato aqida ce cikin aqidin Yahudawa gaba ɗayan su. Ba bambanci tsakanin Yahudawan lokacin Annabi Musa alaihi salam da Yahudawan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wajen rashin ladabi ga annabawan da aka musu. Yasa sai aka jingina aikin zuwa gare su. Iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra fa akhadhatkum, wato kamar su din ne abin ya shafa bayan ko iyayen su. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaykum. Duk ana magana da su ne yanzu, bayan ba su abin ya faru da su ga iyayensu, amma saboda aqidar su ce, kuma ni'imar da aka yi wa iyayensu kamar ni'imar da aka yi musu ce. Rashin kirki da iyayensu suka yi wa Annabi Musa, irin wannan rashin kirkin su ma sun gada dan sun yi wa manzon Allah. Shi yasa sai ake jingina aikin zuwa gare su. Kuma domin wannan a faɗakar da mu cewa lalle al'umma ta Yahudu wato lalatacciyar al'umma ce. A tarihin al'umma, in kana neman al'umma da yanzu a doron ƙasa take da tarihi a baya baki bakin tarihi irin Yahudawa, ba za ka samu. An bayyana dan su suka rinka kashe annabawan Allah, suka rinka yaƙar su, suka rinka faɗa musu bakar magana, suna tuhumar su da zina, suna tuhumar su da al'amuran da gama garin mutum ma in an tuhumce shi da shi an ci mutuncinsa, ballantana kuma annabi ko manzo ko mursal. Allah ya tsare mu. Wa zallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Anan mun idan kun lura cikin suratul Baqara, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Haka cikin suratul Araf ma aka ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wajen faɗin Allah ta'ala wa qatta'nahum ithnatay ashrata asbatan umam wa awhayna ila Musa idh istasqahu qawmuhu an idrib bi asaka al-hajar fanbajasat min 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum wa zallalna alaihim al-ghamama. Kan alaihim nan alaikum. Wa anzalna alaihim al-manna was-salwa, nan ko anzalna alaikum al-manna was-salwa. Saboda kan kamar labari ake bayarwa a nan ko kamar ana musu khitabi da maganar su Yahudawa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Nan ma wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Amma cikin Ali Imran wata aya makamanciyar wannan sai aka rufe ta walakin anfusahum yuzlimun. Wato masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yuzlimun. Amma da walakin kanu anfusahum yuzlimun. To me bambanci? Me ya sababi? Sai suka ce abin da ke cikin suratul Baqara da abin da ke cikin suratul Araf labari ne ake bayarwa na wata al'umma da ta wuce a baya. Amma abin da ke cikin suratul Ali Imran hikayatul hal ne, halin da wanda suke laifin suna nan da rai ana magana akan hikayatul hal ne. Yasa ya ce walakin anfusahum yuzlimun a madadin kanu anfusahum yuzlimun, wato kamar ya wuce baya ne a tarihi, ba yanzu ake yin abu. Sai Allah ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa iz qulna, tunawa al'ummar ka lokacin da muka ce da su Yahudawa, udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan alqarya, wato Baitul Maqdis kenan ko garin Ariha, kamar da wadansu malaman tafsiri suka faɗa. Fa kulu minha, ku ci daga cikin abin da ke cikin wannan gari, wannan alqarya, haitu shi'tum, duk abin da kuka so, ragadan, yalwatacce, ni'ima ce da Allah ya so ya ni'imta ku da ita. Wa dukhulul baba sujada, ku shiga ƙofar masallacin Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofa kuma kuna masu sujada ga Allah ta'ala. Wa qulu hitta, idan kun shiga sai ku ce hitta, ma'anarsa amruna hitta, al'amarin mu shine neman a gafarta mana zunubanmu. Domin lafazin hitta yana nufin uhsut anna khatayana, ya Ubangiji gafarta mana kurakuranmu. Idan har kun yi haka din, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu yi kari ga waɗanda suke masu ihsanin cikin, wato bayan mun kankare musu zunubansu kuma sannan mu ba su lada. Abinda aka umarce ku kenan ku faɗa idan kun shiga, wato ku ce hitta. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, waɗanda suka zalunci kawunansu sai suka musanya maganar da ba ita aka faɗa musu. An ce da su hitta, su kuma sai suka faɗa wani abu daban, game da hadisi ya tabbata da suka shiga suka ce hinta a madadin hitta. Wanda lafazin hitta yana nufin gafarta mana zunubanmu ya Allah. Hinta yana nufin alkama, wato saukar mana da alkama, wato Allah ma izgili suke ba. Kuma an ce su shiga suna masu sujada, fa dakalu ala ustahihim, sai suka shiga da dangin kamar guragu. Duk abin da Allah ya faɗa sai suka canza. Shine fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu, sai muka saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su din rijzan min sama, wata irin azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Domin al-fisqu a nan bi ma'ana al-kufr, kafirce ma Allah ta'ala. An gane ku? To kaga nan gurin abin da Allah ya ce wa idh qulna dukhulu hadhihi al-qarya, a can kuwa wa idh qila lahum uskunu hadhihi al-qarya. Nan wa idh qulna dukhulu, udkhulu can uskunu, nan an ce ku shiga, can an ce ku zauna, ku zauna a garin bayan kun shiga. Kaga wato ayoyin suna ƙara wa junan su ma'ana. Idan wannan ayar ta ce ku shiga, ila in sun je sun yi ibada za su fito su koma inda suka dawo, inda suka zo, sai wancan ayar ta ce uskunu, uskunu wa idh qila lahum uskunu hadhihi al-qarya wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta wa udkhulu al-baba sujadan naghfir lakum khati'atikum. A nan gurin kuma wa idh qulna udkhulu hadhihi al-qarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa udkhulu al-baba sujadan wa qulu hitta. A can an ambaci faɗin hitta sannan udkhulu al-baba sujjadan. A nan an a sujjadan nan gurin an ambaci udkhulu al-baba sujjadan sannan wa qulu hitta. Sannan a can gurin an ce wa kulu, a nan fakulu. A nan gurin akwai ƙarin ragadan, haythu shi'tum ragadan, kalmar ragadan ko a can babu. To shine suka ce a can labari ake kawo, a nan gurin kuma kidayar nema ake, tunda kidayar nemomi ake musu, an yi muku kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza, bai kamata a ƙyale ko kalma ɗaya ba. A can ko tunda labari ne ake biyawa wani wanda ba shi abin ya shafa ba sosai, sai a ɗauko inda ya ɗaukan wa'azi a faɗa masa dalil. Amma a cikin nan gurin akwai goranta musu, na yi muku kaza, na dan mabudin ayoyin dama an ce ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Akwai nau'i na goranta musu ni'imar da Ubangiji ta ala musu, kidan ya musu ni'imar dan su tuna ta. To da haka ba za a ƙyale kowace kalma ba sai an faɗe ta. Ina fata an fahimta. A can wurin wakulu kamar jerin labarin ake faruwa, an ce kaza, an ce kaza, amma nan da aka ce fakulu kuna shiga ku ci, domin abin da faɗin take nuna wani. An fahimta ku? Sannan fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. A can gurin fa baddala allazina zalamu minhum, akwai kalmar minhum, qawlan ghayra allazi qila lahum. Anan fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. A can fa arsalna alaihim rijzan min as-sama'i bima wato menene lafazin minhum da ke can gurin? Saboda a cikin jerin an ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Min qaumi Musa ba su duka bai. To da haka fa badal ladina zalamu minhum ɗin nan ai min qaumi Musa. A nan gurin ba maganar min qaumi Musa. Fa badal allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum.
Fa anzalna ala allazina zalamu tan arsalna, saboda me? Saboda suratul A'raf ta ƙunshi bayanin risala. Arsalna nuhan ila qaumihi, arsalna fulan, arsalna fulan, sai nan ma arsalna alaihim rijzan. A nan gurin ba maganar risala sosai a cikin suratul Baqara, da haka sai aka ce anzalna. Ina fata an fahimta. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, wato saboda fasikan sun san wurin ko bima kanu yazlimuna, wato saboda zalunci, domin da zaluncin da fasikancin duk ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato lafazin az-zulmu da lafazin al-fisqu duk suna zuwa da ma'anar kafirci, kamar yadda lafazin az-zulmu kuma wani lokacin zai zama ƙaramin zalunci, mutum ya zalunci kansa ko mutum ya zalunci wani cikin abin da yake ba shirka ba ne ba, wani ka zalunta dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa, wannan duk ƙaramin zalunci ne. Amma babban zalunci shine kafirce ma Allah, kamar yadda babban fasikanci shine kafirce ma Allah, amma ƙaramin fasikanci kamar aikata wani aikin sako wanda bai kai kafirci ba. An gane ku? Da haka Qur'ani yake rarrabe su, afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Kaga a nan gurin an kawo mu'min bi muqabil al-fasiq, sai zanto fasiq a nan bi ma'ana al-kafir, domin shine kishiyar mu'min. Kaman kana fasikan la yastawun, amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma allazina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Amma sanda Allah ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Kaga al-fusuqa tan bai kai kafirci ba, an gane ko? Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa, sai aka yi akasin al-fusuq ala al-kufr, wannan sai nuna al-fusuq tan bai kai kafirci ba. Ku dana yawan motsi da yawa suna ɗaukar hankali. Wanda ya zo ku ƙyale ke zai zauna shi kaɗai, kar ku nuna masa inda zai zauna. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, wato sai muka wato ainihin saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su wata azaba daga sama bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Sai Allah ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa idh istasqa Musa, tunawa al'ummar ka labarin abin da ya faru lokacin da istasqa Musa li qaumi, Annabi Musa alaihi salam ya nemi saukar da ruwa ga mutanensa. Mutanensa sun samu kansu cikin fari ko ƙarancin ruwan sha wanda za su yi amfani da shi, sai suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah azaba. Annabi Musa sai istisqa, da'a rabbahu subhanahu wa ta'ala an yasqiyahu wa qaumahu ma'a, ya roƙi ubangijinsa dan Allah ya shayar da su shi da mutanensa a shayar da su ruwa, shine istasqa Musa li qaumi. Fa qulna, mu ko sai muka ce da Annabi Musa idrib bi asaka hajar, ɗauki sandarka ka daki dutse da ita. Fanfajarat min husnata ashar, sai kawai wato ainihin a dutsen nan sai idanu 12 na ruwa suka rinka bulbulowa, suna bubbugowa daga ciki. A nan gurin Ubangiji cewa da ki dutse da sandarka, shin daga cewa da ki dutse sai dutse ya tsage ruwa ya sauka, ko Annabi Musa ya daki dutse? Ba kawo magana ya daki dutse ba a nan da ya tsage. An gane? Ba kawo magana ya daki dutse ba. Kamar yadda Ubangiji ta Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, kamar yadda ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu. Akwai abin da ake kira al-majaz bil hazf, wato akwai kalma da aka shafi, amma a matsayinka na mai hankali, tunda alqur'ani yana magana da masu hankali, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da masu hankali ake magana, fa tabiru ya ulul absar wattaqun ya ulul albab. To sai kan amfani da hankali suka gano eh akwai wata kalma duk da an tsallake ta, amma so ake ka wasa ƙwaƙwalwa sai ka samu lada. Ko ba haka ba? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan katira afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Anan gurin kenan wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fa daraba fanfajara.
Kana an-nas ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Za ka kaddara wannan domin a sami insijami, don in ba ka kaddara wannan ba ma'anar ba za ta yasa ake so cikin karatun Qur'ani ba wai so ake kai sauri ka sauke ba, a'a, kai sauri ka fahimta. Wanda ya karanta izu ɗaya a yini yana fahimta, ya fi wanda ya karanta izu 10 baya fahimta. Dan so ake kai tadabburi, to sai kai tadabburi za ka gane. Duk lokacin da kai tadabburi cikin Alqur'ani ka sanya lura da kulawa, to sai ka ga ka fahimci wani abin da ajiya baka fahimce shi. Fanfadarat min husnata ashrata aina, sai ga idanu guda 12 na ruwa sun tsatsage, dutse ya kece, duk sun fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma ta gane inda za ta. Dangin gidan Yaqub su 12 ne, Annabi Yusuf da sauran yan uwansa. Kowane gida cikin mutum 12 ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin kabila mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. Da haka da aka tashi fitar musu da idaniyar ruwa sai aka fitar da idaniya 12, dan kar wani dangin wani gida su yi turmutsutsu da dangin wani gida wajen shan ruwa ɗin. Shine kad alima kullu unasin, kowane dangin gida, kowane family sun san wani shan ruwa, ba sai sun yi turmutsutsu da ruwansu ba, ta yi layin bokitai da gare wani da je da jarka ba. Kada alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, wato kar ku yi barna a ban kasa, mufsidin kuna masu barna, wato kar ku yi barna a ban kasa kuna masu barna. A nan gurin haka aka faɗa. A ba cikin suratul Araf, fanbajasat min husnata ashrata ayna, fanbajasat a nan gurin fanfajarat. Waɗansu malaman suka ce al-infijar wato shine kukkugowar ruwa yana fitowa ana tuni, amma al-infijar ba kukkugowarsa ba ne, bayyana sa a fili bayan ya riga ya fanbajasat, wato bayan ya riga ya fanfajar, lokacin da yake hudowa daga cikin idanun ruwa din, daga cikin marmaro na ruwa din yake fitowa, shine al-infijar. Din dutse yana tsagewa ne yana fitowa, amma sai in bata ta ya riga ya fito ya tafi. Sai sa Alqur'ani ya tara guda biyu. Waɗansu malamai suka ce dukkan su ma'anar su ɗaya, amma dai lit tanwi'i ne, tanwi'il ibara. Alqur'ani yana canza salon magana, a nan ya ce kaza, a nan ya ce kaza, kalmomi guda biyu masu tarayyar ma'ana, amma saboda in za a maimaita maka sai ka ji akwai maimai, amma nan a ce fanfadar, nan a ce fanbajasa, sai ka ji akwai wani sabon labari. Ko yaya an ɗan tsara wa kamus ɗinka na larabci faɗi, an gane ko ɗaiɗaikun kalmomi da kake da su sun karu a cikin vocabulary ɗin. To wannan shine hikimar fanfajar fanfajar min husnata ashrata ayn qad alima kullu unasin mashrab kulu washrabu min rizqillah. A can gurin ba a yi maganar kulu washrabu min rizqillah, kawai ana cewa qad alima kullu unasin mashrabahum, sai aka ce wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna. Sai suka ce shine dangantakar kulu washrabu da fanfajarat. An gane ko? Domin sun nemi a shayar da ruwa. A nan Musa ya roki Ubangiji, Allah ya ɗauki sun sai doka ruwan zai fito. Lokacin da ruwan ke fitowa, ai lokacin da suke da buƙatar shashi, sai aka ce kulu washrabu. Amma bayan ya fito ya taru, bamba da sabbin suna ta aji ina, kowa ya san dai wurin shansa, ba kuma sai an ce kulu washrabu ba, ya riga ya taru. Ina fata an fahimta hikimar da suka faɗa kenan sun malamai. Kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Talatin.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يهتدون.
Iz kuntum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu kan ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Da haka fada lana rabbak, roƙa mana Ubangijinka. Wasu su ubangijin ba nasu ba ne. Ka roƙa mana Ubangijinka yukhrijuna mimma tunbitu al-ard, ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsira su ba, min bakaliha, na wato ainihin kayan miyarta, albakal shi da dukkan dangin ganye da ake biya, kamar alayyahu, kamar abin da wa qissaiha, da gurji, da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma, wanda gurji kabewa ta shiga ciki, kankana ta shiga ciki. Wa fumiha, da yawa cikin masu tafsiri suna fassara fum da cewa ita ce alkama, waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa, shine fum. Wa adasiha, da kuma adas, wa basaliha, da kuma albasa. Dan Allah, mutanen da aka ce wallanna alaikum al-ghawama wa anzalna alaikum manna was salwa, kuma yanzu suke nema ba su albasa da tafarnuwa. An sauko musu da 'ya'yan shila daga sama su kama su, ba sai sun je farauta ba, su kama su yanka su kasa ko su yi farfesu ko su yi mai su kore, wai wai ba su tafarnuwa, a ba su albasa, ba a ba su kurji. Wasu ba za su yi haƙuri a kan ba nan nan suna za su haɗin ma, wato ta nuna maka wato taurin kai irin na bai gudu. Mu abin da muke so kenan, ka faɗa masa ya fitar mana da wannan. Qala, sai Annabi Musa ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, ko riƙa musayar abin da yake mai ƙarancin daraja a madadin wanda yake mai girman daraja. Wato ku nemi a baku kasa mai abin da yake darajar ta kasa take, sai da tafarnuwa da albasa da waye da waye, ku ƙyale ƴaƴan shila, ku ƙyale abin nan almanin da aka ce ana saukar masa. Yanzu wannan shine abin da kuke nema. Ihbitu Misra fa inna lakum ma, idan haka ne sai ku tafi garin Misra, ku koma can inda ku, fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙa sunna akwai shi a can, tafarnuwa da albasa da gurji da waye, ku je za ku samu a Misra. Wato wannan ya tuna mun wani malamin wani ba Misra ya karanta da mu a Kano, yana daga cikin ayoyin da ke kafa hujja da su akan falalan Misra wannan aya. Shi gashi ma cikin Alqur'ani Allah ya ce ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa akwai shi. Nace to menene aka roƙa? Albasa fa da tafarnuwa da gurji. Kuma ma wa ya ce maka Misra ta yanzu ita ake nufi da wannan aya? Dan an ce Misran bi tanwini, Misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin ta, ba za a ce Misra ba. An gane ku? Inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf. An gane ku? Bi Misra buyutan waja'alu buyutakum qiblatan wa aqimu. Bi Misra ba ce ba bi Misrin. Anna an ce Misran, idan an ce Misran da tanwini wato yana nufin kowane gari, ku je kowane birni za ku samu wannan, ba wani abu ne da sai ya sai zanto Misran din yana nufin dukkan wata maraya, dukkan wani gari. Inda ya kusa ce da tafarnuwa Allah ya haɗa ta duniya ko ina ana samu, akwai ƙasashen Laraba, akwai ƙasashen Hausawa, akwai garin Kanura, duk inda ta daidai ta fasara tafarnuwa ko wani kayan gabas dai da sai an yi kwatancin su daga wata ƙasa. Sannan da aka ce ihbitu Misra, na ce masa a karo na biyu al-hubut shine al-intiqal min halin ila asfal, wato tashi daga wuri maɗaukaki zuwa wuri mai ƙarancin daraja. Da Allah ce ihbitu Misra, in mun ɗauka Misran ka ake nufi, to Allah ya sare mana hukuma ne, ya ɗauke mana daga wurin da yafi daraja zuwa ga wuri mai ƙarancin daraja. Dan a tattalin da zai huwa adna zai huwa khair sai wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu. Ubangiji ta Allah ce an wajabta ko an lizintar da kaskanci a kan wal maskanatu da talauci, su ne huɗu, wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Dan Allah ce wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamah man yusumuhum su'al azab. Ubangiji ta Allah ya riga ya ba da shela cewa zai yi turo wa Yahudawa wanda zai gane musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Dan haka a tarihin su wahala suka yi ta sha tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo, ya kori Banu Qurayza, ya kori Banu Qainuqa, aka kori wane ne, aka dan lokacin kuma aka kore su gaba ɗaya daga cikin jaziratul Arab. Lokacin Salahuddin Ayyubi aka karkace su, aka yi musu kaza, har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu ya karkace su ya musu azaba. To haka Allah ya ɗauka la ba asanna alaihim ila yawmil qiyamah mun yi su musu. Tunda har manzo Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwamza yaki tsakanin musulmai da Yahudawa. Ba Yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya fuya a bayan dutse ko itaciya. Dutsen nan ko itaciya Ya kirayi musulmi ya yi magana, ya Abdullah, ya Muslim, ta'al wara'i Yahudi. Da abu Yahudi a bayan su. Maza Allah bai da hadisi ya ce itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa Yahuda ba, ita ce itaciyar al-Gharqad. Dan haka yanzu Yahudawan da suke an samu wuri zauna a Filistin suke dasa wannan itaciyar dan gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin da ba. Mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin da ya mana, ballantana mu yake su. Hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar, ingantacce, ba wani abu ba la gubara alaiha. Shine duribat alaihim zillat wal maskan, wato kaskanci da talauci na tare. Ko da yanzu kana ganin da wadata take a hannu gaba ɗaya, economy na America yana hannun Yahudawa, media kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin zuci, domin manzo Allah ya aljanna binan nafs wal faqr faqr nafs. Yahudawan da suke yin hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zama da su a wajen, suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da kuɗin da ƙasar suke hannu, saboda kuɗin duk suna kashe su wajen kirkiro makamai don su yaƙi Laraba ko don su yaƙi. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci. Dole ba alaihim dhillatu wal maskan, kaskancin nan da talauci yana nan yana bin ko da kaga wani lokaci ta dan numfasa sun riƙe makogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a zo rana kuma sace karya su sake koma a siffar da Qur'ani ya rubuta musu da ita, az-zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah, wa ba'u za su komo bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji da zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Hakan ya faru ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bi ghairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw kanu yatun. Hakan yana faruwa ne saboda sako da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji da suke. Lafazin mafhumiha, idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana fassara kum da cewa ita ce alkama. Kuma ko da riwaya da aka rubuta daga Abdullahi bin Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka. Haka ne ta fassara ta a tsawon shekarun da na ina tafsiri har zuwa cikin watan Afrilun da ya wuce na wannan shekara ta 2002. Ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin hajji, na daɗe a cikin kafin wani lokacin daga Sudan na je aikin hajji. Sai wani abokin da muka karatu tare, mutumin Mali, ya gama PhD ɗinsa akan tafsiri. Aka sa ranar da zai defend ɗin kansa, sai muka je muka zauna. Ya kamata in tafi, amma na zauna in yi masa kara dan mu ce me za a koya a wajen. To yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin, kalmar kumiya. Malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha. Daga cikin su akwai Dr. Fahad Rumi, wanda malami ne a jami'a ta Imam. Akwai kuma wani malami na manta shi, ƙwararre ne cikin tafsiri, yana kulle yanzu. Malam abu kai kwanan nan ka zo kila za ka tuno shi. A kan Hikmar Bashir shi ya ishraf risala, shi ne ya zanto supervisor. Eh, yawa Barak zaka la khaira. Yana kuma dumin ga shi daga Madina yake da kuma dumin mai wuce ba. Dr. Barak wato ya tsaya akan wannan kalmar, ya ce ko da an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ko da an rawaito daga wani ne, kum ba alhinsa ba. Yace dukkan kamusin da zaka duba na larabci ana fassara kum ne da ita ce wato atum da farnuwa. Yace na yadda sanadin ya inganta Abdullahi dan Abbas, amma ai ba yayi isnadin maganar sa ba ne cewa manzon Allah ne. Ijtihadin sa ne ya fassara kum da cewa ita ce hinsa. Amma a ka'idar larabci duk kamusin za ku koma za ku samu kum wato asum kenan, ta farnuwa. To a yammacin yau kuma yana duba cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, sai ya fito da abin gwari gwari, ya ce dama Larabawa, waɗansu daga cikin kabilun Larabawa sukan canja fa'un sa'un da fa a madadin asum, sai suka ce mai alfu, kaga sa'un ɗin tana ta goma fa. Sai ya ce sukan ce jadab a madadin jadab, ya kalmuna min al-ajdasi jadab ba guda ɗaya bace nan bisa, waɗansu Larabawan sun ce jadab bil fa, sai abin ya ƙara. Haka dai fassara shi ne da tafi dacewa da harshen larabci shine kum ana nufin tafarnuwa, wato ba alkama, ko da kaga wannan suka fassara alkama haka. Haka at-tafsir li ulum at-tanzil na Ibn Juzay al-Kalbi shi ma wannan ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladzina hadu, da kuma waɗanda suka riƙe yahudanci, wan nasara, da kuma waɗanda suka riƙe nasaranci, was sabi'in, da masu addinin sabi'awa, wato waɗansu mutane ne masu bautar taurari. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, to lalle suna da ladan su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala khawfun alaihim, babu jin tsoro su tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. Innal ladzina amanu, mummune kenan, wal ladzina hadu, Yahudawa kenan. Lafazin yahud ko lafazin Yahuda, lafazin yahud da ke cikin alqur'ani ko hadu, min allazina hadu wa ala allazina hadu harramna kulli dhi dhufr da ake maganar su, wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawud, wanda shine at-taharruk. Lafazin at-tahawud shine at-taharruk, domin kanu yuharrifuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat, dan kasance suna jijjiga kansu lokacin da suke karatun at-taura, suna jijjiga kai haka, suna jijjiga kai, sai aka ce musu yahud, yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurat. An fahimta ku? Da haka wani malami littafi kwanan da yake cewa karatu da mahaddata Qur'ani suke suna jijjiga kai haka bai dace ba, dan koyi ne da Yahuda. Ko yanzu ko aka nasu a talabijin za ku ga suna haka, suna jijjiga kai, suna sayin haka wajen karatun littafin. Ya zama ne hana kan sai mun jihadi kenan, kuma abu akwai. To shi ne abin da Yahud ke nufi, motsa kai lokacin da suke karatun abin. Wadanda suka ce a lafazin hadu, wato ainihin min qawlihim inna hudna ilaik, lokacin da suka ce hudna ilaika, mun shiri zuwa gare ka, haka waɗansu malaman suka faɗa. Waɗansu suka ce a yahud asalinsa suna dangantuwa ne da gidan Yahuza, to sai aka canza zalin ɗin ta koma dal ta zanto yahud, sannan kuma aka shafe alif ɗin a madadin Yahuda sai ta zanto yahud, an shafe alif. Haka waɗansu malamai suka faɗa, duk dai ƙoƙarin mayar da asalin kalmar zuwa ga menene asalin. Wannan sara kuma wato ainihin kirista ke asabi'in, kamar yadda muka faɗa, masu bautar taurari. To a nan gurin haka aka faɗa, an jera amanu, sannan hadu, sannan annasara, sannan asabi'in. Asabi'una ne an fahimta ku? Amma idan muka koma cikin suratul Hajj, innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku, ko ba haka ba? Sai aka fara gabatar da nasara, sannan sai aka fara gabatar da me? As-sabi'in, sannan nasara. Anan aka fara gabatar da nasara sannan sabi'in. Ina fatan kuna fahimta. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Anan mun ko innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabi'ina. A cikin suratul ma'ida fa, innal ladzina amanu wal ladzina hadu tami was-sabi'una wan nasara, aka fara ambatan as-sabi'una sannan ce kuma an-nasara, amma sai aka ce as-sabi'un. To shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabi'in akan nasara, wato an lura da yarantuwar su ta fuskar tarihi, sai da sabi'un suka zo a tarihi kafin nasara suka zo. Ayar da ta gabatar da an-nasara sannan ta ambaci as-sabi'in kamar nan cikin suratul baqara, abin da aka lura shi ar-rutuba, wato matsayi, tunda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi, as-sabiquna kuma laysu ashabu kitabin samawi, da su kasance ma abuta wani littafi da aka saukar su. Amma dukkan sa nan gurin ba shi ne hakikanin sirrin ba, hakikanin sirrin tanwi fil kalam. Ubangiji da Allah na gabatar da wannan a nan, ya gabatar da wancan akan wurin dan nau'an zance da kuma salon magana. Gaba ɗaya sai aka nuna wato man amana billahi wal yawmil akhir, ranar ƙarshe, sannan kuma sun aikata aiki na gari, to sannan ne sakamako zai zo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawalin ku Yahudawa, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse a saman ku, in har ba ku yi imani ba za mu rubto muku da shi. Muka ce ku zo ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka turo muku da shi, muka aiko muku da shi bi quwwa, da ƙarfi, riko na imani, riko na aiki, kar ku canja, kar ku musanya. Wazkuru ma fihi, kuma ku tuna abin da ke cikin sa na umarni da hani, la'allakum tattaqun, ku tuna hakan ta hanyar yin aiki dan ku zanto masu takawa. Ku tuna lokacin da muka yi haka. Wato Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a sako dutsen a kansu. Shine wa ibn sakana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa ila akhirih. Thumma tawallaytum min ba'di zalika. Daga baya kuma sai kuka sake juya baya, kuka kafirce min ba'di zalika, bayan ku da kun yi imani. Falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji akan ku da rahmarsa, lakuntum min al-khasirin, ai da kun kasance cikin hasararru, wato cikin halakaku waɗanda za a rubuto da dutsen akan su. Amma lokacin da aka daga dutsen sai kuka ce kun yi imani, da aka sauke kuma sai ku yi, sai kuka sake kafircewa. Wato duk wannan ana nuna mana kan garewa ta Yahudawa ke. Sannan sai Allah ce
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta ce wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, hakika ku Yahudawan yau kuna da labarin waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar Asabar. Fa kunna lahum, muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qiradatan birrai, khasi'in kuna kaskantattu wulakantattu. Fa ja'alnaha, sai muka mayar da wannan azaba da muka yi musu ta zanto nakalan, azaba ce ta uquba, lima bayna yadayha, da abin da ya gabace ta na zunubai da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda sai aka halakar da su, wa mau'izatan, kuma ta zanto wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu taka. Wato lima bayna yadayha, da sun yi laifuka da dama kafin laifin da suka yi na ranar Asabar, wa ma khalfaha shine laifin da suka yi na ranar Asabar da laifin da suka yi. Wato sai aka haɗa laifin da suka yi da laifin da suka yi na ranar Asabar, aka saukar da ukuba ɗaya a madadin dukkan waɗannan laifuka. Sannan kuma dan wannan ukubar ta zanto wa'azi ga wanda zai zo baya. To a nan cikin suratul Baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kadai, amma cikin suratul Araf an faɗaɗa ta, wato cikin suratul Araf was'alhum an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به إلى آخره. An gane ko? Wato a can gurin abin da ayoyin suke nuna ba, mutane ne daga cikin Yahudawa. Waɗansu malaman tafsiri suka ce sun yi zamani da Annabi Dawud, waɗansu malaman tafsiri kuma suka dingina zuwa ga wani zamanin daban. A taƙaice dai sun wuce ne a wani zamani na tarihi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarrabe su. Ranakun da ba na Asabar ba idan mutum ya je kamun kifi da kyar zai samu, sai ya sha wahala. Amma ranar Asabar ko sai ga kifaye a kan ruwa. Izdatihim mitanuhum yawma sabtihim shur'an, kifaye sai su zo a ranar Asabar ga su a fili a saman ruwa, kana kallon kifi yana yawo a kan ruwa. An gane ku? Wa yawma la yathbutuna la ta'tihim, ranar da ba Asabar kuma kifi ba ya zuwa. Kazalika nabluhum bima kanu yasifun, haka muka jarrabe su saboda fasikanci. To me zai faru? Sai shaitan ya zo ya koya musu wata dabara, ya ce kamun kifi ne aka maka ranar Asabar. To yanzu abin da za a yi, tun da ranar Asabar kifaye suke taruwa, ku haka wani katon rami a gefe ɗaya, sai ku wata magudanar ruwa daga wannan babban ramin ko babban teku da kifaye suke. Da kifaye sun fito ranar Asabar sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta kora su suna bin ruwa suna shiga wancan ramin ƙarami, sai ku datse ranar Ladi da safe sai ku kama kayan.
Shi kenan dai ba ga mutum ki ba ranar Asabar. Wato dai irin abin nan cewa ja ba zan ce ki ba amma zan sha romai. Me aka yi ba gane ka tana mata ba da ka sha romanta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta kama ki. An gane ko masa ta kama ki. Sai su zo dan kifayen sun fito sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan, su tattare su a cikin teku su kulle bakin. Kaga dai wata gari Lahadi ba za su gudu ba. Lahadi sai su zo su fito da wannan komar daga ciki. Kowanne ne suka yi ɗaya ne. A taƙaice ne sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah madaukakin sarki ya musu. To da suka samu kansu a wannan halin sai garin ya zama kashi uku. Kashi ɗaya sun bi wannan tsari da shaitan ya musu wahayi a kai. Kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata ku yi wannan ba, idan kun yi wannan daidai da kun kama kifi ranar Asabar. Kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba, mu kuma ba za mu hana su. An bayyana ku. Waɗannan suka yi taiwa waɗancan wa'azi, suka yi musu wa'azi ba su ci ba. Ƙarshe suka je suka yi, waɗancan kuma suka yi shiru. To da ƙarshe Ubangiji ta ala madaukakin sarki ya jarrabe su da azaba, yasa aka mayar da su birrai. Kunna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan da azabar ta zo, Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna an su. Waɗanda suke hana laifin, waɗanda masu wa'azin, masu gargaɗin, da azaba ta zo Allah sai muka tsamar da su, azaba ba ta shafe su. An fahimta ko? To waɗanda kuma su ba su hana ba kuma su ba su yi laifin ba, sai aka yi shiru ba ce komai a kansu. Amma waɗanda su ko suka kama kifin, tabbas azaba ta kama su, dan an ce kunna lahum kunu kida sun fasi. Da haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani dangane da wancan kashi na uku wanda su ba su hana ba ko ba su yi ba. Waɗansu suka ce su ma azaba ta shafe su, da haka aka yi shiru a kansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ba a kama su da azaba dan ba su yi laifi ba, sai dai kuma ba a ambace su ba wajen tsamarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su. Wato la lahum wala alai, su ba su cancanci zargi ba, sannan kuma ba su cancanci yabo ba. Da sun cancanci zargi da azaba ta kama su tare da wadancan masu kamun kifi, da sun cancanci a yabe su da an ambace su tare da waɗanda aka tsamar, an dai nan da zina yanhauna an su. To da haka sai aka yi shiru aka yi banza da su, wato ba su da matsayi, ba su da danga, ba su da dangi. Haka waɗansu malaman suka faɗa. To wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shine abin da da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirin su. To ko da hakan ya tabbata al'ummar baya, ba zai tabbata ba al'ummar yanzu. Mu al'ummar mutum ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana ganin ana laifi kuma ka ki hanawa a yi, tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwar ko dukiyarka inda ka hana din, in hanawar nan da kai shi ba kansa laifi. An gane ku? In hanawar nan shi kansa laifi ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon wannan laifi ba sa hanawa, kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa, tafiya ta kama su. Waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama, sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo, bari mu ɗan huta jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke, shikenan mun huta. Manzo Allah ce idan sun ƙyale su sun huda jirgin nan daga ƙasa, me zai faru? Dukan su za su halaka da na saman da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu fa sun hana su, dukan su za su tsira. Kaga wannan gajeren misalin da manzo Allah ya buga mana. Ashe idan ana barna ne sun zan ƙyale ban hana barna ba, wato kenan na tare a cikin laifin. Amma sai yana abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya kashe ni. An gane ku? To wannan sai mutum ya ki abin a zuci, to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzo Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani daga ita sai babu, shine ka kiyaye ba zuci. Daga ita sai babu, dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin, wa laysa wara'a zalika min al-iman habatu khardal. Duk wanda bai ki barna a zuci ba to bai da imani. Kana ganin ana shan giya, kana ganin ana shan ana barasa, kana ganin ana zinace zinace, kana ganin ana barna, ko kin abin a zuci baka yi ba, ba ma yaka hana ba, kai ma baka hana ba, baka ki a zuci ba, to babu imani sun tabbata kai. Haka manzon Allah ya nuna. To a nan gurin kawai abin da mutane ba sa so, wai baya so ya bata wani ne, dan me zan hana wani barna, mu je mu bata da shi. To da ka bata da shi da ka bata da mahaliccin ka, wanne yafi maka sauƙi? Ai kada ka bata da dukkan duniyar nan gaban ka.
Yanzu kai gudun kar ka bata da shi, ka bata da Allah madaukakin wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi. Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me? Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me? Dan ka bata da dan adam ba zai iya maka komai ba. Sai abin da Allah madaukakin sarki maka, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana fa huwa. Da haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko ɗauri ko kisa, ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujerar maka ko umara ya daina. A madadin haka bari in shiru in ƙyale shi, mu rufa wa juna asiri. Shi ya rufa masa asiri ya bani kujerar maka da umara in tafi, ne ya rufa masa asiri ya taɓa barnarsa, ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi duk abin da zai. Shi yasa sai muka lalace. Amma in ba haka ba, ba gwamnan da baya da malami, ba chairman na local government da baya da malami, ba permanent secretary da baya da malami, ba ɗan kasuwan da baya da malami. In malaman nan da gaske ne malaman yin wa'azi ne da faɗakar da su gaskiya, waɗannan mutane da na zana za su yi zalunci, za su saci dukiyar jama'a. In gaske ne duk wanda ya sauka a gaban house, farkon abin da zai fara ya karanto ayoyi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah, ya faɗakar da gwamna, ko ya in ya je chairman local government ya faɗakar da shi, permanent secretary, minista, shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa. A ce haka za a yi, dan Allah za mu lalace. Amma duk wanda shiga ofishin chairman na local government ko je gidan gwamnati da an shiga na masa ya ce salati 10 ga annabi, ana wani barazana wai salati 10 ga annabi, bismillah 19. To a wai ba za ta kaɗai ba ta zama 20, wai lakani ne, akwai wani sirri a cikin 19. Ma'ana sai mai mulki ya fahimci da an yi wannan shikenan, Allah tsare mana kai, Allah taimake ka, Allah maka kaza. Ma'ana ba da laifin komai, addu'a ma ake masa, ba da laifi. To ya za a iya gane yayi barna? Kuma wanda ya masa wannan limami ne ko limamai ne na gari ko masu wa'azi ne ko masu tafsiri na gari, ya zai iya gane ya barna? Yanzu ba saboda lalacewar mu, malamai ake ɗauka kai Abuja su yi wa Obasanjo addu'a ya zarce. Obasanjo nan ba musulmi ne ba, abin da ya haɗa shi da Ka'aba. Ba ya da alaka da Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai na wasu addu'a ya zarce. Sai a ba mutum fuloti a Abuja a wani ƙauye, sai kuma a turo in yamurin da zai sai fuloti. Abin da za a sayar miliyan 5 sai a saya miliyan 1.5, sai a kulle masa cikin akwati sai dawo gida, yana ganin an gama masa gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin ba shi wa shi kanshi Obasanjo gata ba, ba shi wa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya, ya za a gyara Obasanjo? Ya zai gyara ya zama musulmi? Ya zai ya kasanta adalci? Ya zai gina barna? Gatan da za a yi wa jiha, ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne? Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutuncin su, an yi musu abin nan ba. A karanto musu ayoyi a natse, a faɗa musu wajibin da yake kansu. Ba wai sai na tada jijiyar wuya na yi faɗa ba, ba wai sai na yi zage-zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Domin mun ta ce a ja baki a fasa ba tare da jin tsoron, a ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara daidai waje da a faɗa mutum gaskiya. Kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama. A faɗa masa wannan yaji, to sannan za a ce kuma za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kan abin da muka maka wa'azi ka ji ɗin nan. Insha Allah za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kai adalci, ka tsare gaskiya, ka riƙe amana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi don da aka yi wannan an yi masa gata. Obasanjo aka yi wa, a'a mataimakin shugaban kasa, a'a gwamna, kowa ya aka yi an yi masa gata. Amma kawai shikenan da an shiga ofis ɗin wani mai shikenan salati 10 ga annabi, bismillah 19, ya latifu 129, ya latifu, ya latifu, ya latifu. To me kace dan kace ya latifu 129? Ya latifu ne kai ba ce ba ya latifu ba na rahama, ya latifu ba ni kyau, ya latifu ba ni kaza, kace da ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu. Kamar mutum sunan shi da kace Zaidu, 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 baka ce ba Zaidu taimake ni, Zaidu ba ni kaza, Zaidu zo ka raka ni wuri kaza, ya zai fahimce ka? To haka cikin Allah kace ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, haka ne 29, ya rahama. Baka ce komai ba, wallahi tallahi baka yi addu'a ba. Ya latifu, ya latifu, ya latifu 120 faɗin miliyan baka yi addu'a ba. Ya latifu me saukar mana da ruwa, ya latifu saukar mana da ruwa, ya latifu ba maka kame albarka, ya latifu a baka arzikin mu, ya latifu gyara tarbiyar mu, ya latifu yi mana kaza, ya latifu, baka ce komai ba. Wato kaga addu'ar ma tana buƙatar mu. Allah gane da mu, Allah fahimta da fa da annaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sai muka sanya wannan uquba ta zanto nakala, uquba ce wadda take zama wato azaba ce ta uquba lima bayna yadayha, ga abin da ya riga ya tun laifukan da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya tudanyi da tun laifukan da suka yi, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ta zanto wa'azi lil muttaqina ga waɗanda suke masu taka.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Wa iz qala Musa, tana lokacin da Annabi Musa ya faɗa li qaumihi ga mutanansa, ya ce da su inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Ubangiji yana umarnan ku ku je ku yanka saniya, saniya kowace iri, fara, baka, doguwa, gajeriya, kowace iri. Qalu, sai suka ce a tattaka zuna huzwa, yanzu kuma izgili za ka yi mana ba, wani kake da mu mu yanka saniya, menene ita? Qala, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, ina neman tsarin Allah in kasance cikin jahilai. Wato in yi muku wargi ko izgili ya zama jahilci kenan, bai dace in yi wannan ba. Qalu, sai suka ce da shi to ud'u lana rabbaka, roƙa mana ubangijin ka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wata iri ce saniyar ta fuskar shekarunta, mai yawan shekaru ko mai ƙananan shekaru. Kala, sai ya ce da su innahu yaqulu, Allah ya ce a faɗa muku innaha baqaratun la faridun wala bikr, saniya ce wanda ke la faridun, ba babba ba mai yawan shekaru, wala bikrun, ba kuma budurwar saniya ba. An gane ko? Awanun baina zalika, tsaka tsakiya, ita ba babba ba, ita ba karfa ba. Kaga sun dawo wa kansu. Da aka ce ku yanka saniya, ku je kowace mana ku yanka. Da duk wanda suka nema suka yanka shikenan sun sauke nauyin. Amma da suka ce wa ayi bayani, yan neman tsaka tsakiyar saniya ai yana da wahala. Faf'alu ma tu'marun, ku yi maza ku je ku aikata abin da aka ce. Sai suka ce ne
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu, sai suka ce ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, menene launinta, fara ko baka. Wai can bayan sun tambayi shekaru, yanzu kuma launi suke tambaya. Kana sai ce innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha bakaratun safra, saniya ce wadda take ruwan ɗorawa, yalo. Yanzu a taɓa ganin yalon saniya a cikin wanda aiki ya same su. Faqi'un launuha, launin ta yana fatsi fatsi, wato launin ta kamar yana ɗaukar ido kenan, shine faqi. Tasurrun nazirin, tana faranta ran wanda suka kalle ta. Ko yanzu kan yalo din saniya ta wuce a nan za ta sha kallo, shine tasurrun nazirina. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, suka ce mun ji ta fuskar launi, roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana wata iri ce kuma, ce irin wadda ake an daure ta a gida ko wadda take zuwa kiwo da kanta, wadda ake noma da ita ko da ba a noma da ita. Innal baqara tashabaha alaina, mu kan shanu sun sha bamban auren mu, sun rikitar da mu, sai mu rasa wacce ake nufi, sun rikitar da mu, shine tashabaha alaina. Wa inna insha Allahu lamutadun, amma dai in Allah da za mu shiryu zuwa ga gane wanda ake so mu nema sai ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, sai ce da su innahu yaqulu, Ubangiji ya ce a ce da muku innaha bakaratun, ita ko wata irin saniya ce da la zalulun tusirul arda, ba horarriya da aka horar da ita ba take noma ƙasa, wala taskil harsa, sannan kuma ba ta shayar da shuka, ba wadda ake ban ruwa da ita bace ba, musallamatu, lafiyayya ce, lafiya tafiha, babu wani launi tattare da ita wanda ba nata.
Domin saniyar da ake jan ruwa da ita ko ake ɗaura mata galma ta yi noma ko wanda ake sa ta yi aiki, sai ka samu kanta ta tare da ita. To wannan lafiya tafi. Kalu sai suka ce al'anu ji ta bil haqqi, yanzu ka faɗi gaskiya. Kaji fa annabin Allah ne, wai da tan ko me ya faɗa? Al'anu ji ta bil haqqi. Fa zabuhu, sai suka je suka nemo ta suka yanka, wa ma kadu yafa'alun, da kyar suka aikata, shine wa ma kadu yafa'alun, domin da kyar suka same ta. Sun same ta wannan saniyar mai wannan sifar a wurin wani mutum ɗaya, ita kaɗai ce banda ita ba su sake ganin irin ta ba. Shi kuma ya ce in kuna son farashin ta za ku saya, a yanka ta, a feɗe ta, adadin zinarin da ya cika fatar ta shine kuɗin ta. Kuma sun zo don shi jafa'i kenan, ga jafa'i. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihi. Suka je aka nema aka rasa, dole sai wurin shi, dole a bisa ga wannan tsarin. To abin ya faru ne kamar yadda ruwaya ta tabbata ingantacciya daga a cikin littafin tafsirai, kamar daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu malaman tafsiri cikin magabata, ya wanda ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa. Da ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa, sai ya ɗauki gawarsa kuma ya je ya ajiye a ƙofar wani gida. Kaga za a zargi masu gidan cewa su suka kashe. Da safe sai waɗannan masu gida suka ga gawa a ƙofar gidansu, su kuma waɗancan sun ga an kashe musu dan uwa, dangin wanda aka kashe suka zo suka ce ko kashe mana, su kuma suka ce ba mu ba ne. Suka zo za su yaƙi juna su kashe juna, sai dattijan cikin suka ce dan me za ku kashe juna, ga annabin Allah tare da ku, mu je wajen Annabi Musa mu tarbiye shi ya mana fatawa. Yaya za mu gane wanda ya kisa, dan kar mu zo mu kashe junan mu a banza. To da suka je sai Allah ya masa wahayin cewa ka sai in suna so su gane ga yadda za su je su samu saniya su yanka, in sun yanka ta, idan sun feɗe ta, su ɗauki wani sashi na jikin saniyar su daki wannan mataccen da su, zai tashi yayi bayanin wane ne ya kisa. Abin da kawai ya faru kenan. To aka ce ku je ku yanka saniya, lokacin da duk saniyar da suka je suka kama shi kenan. Amma sai suka zo mahiya, aka ce la faridun wala bikr, ma launuha safra'u faqi launuha, ma hiya innal baqara tashabaha alaina la zalun tusil al-ardh wa la tusqil harsa musallama kullu. Kaga duk suka jawo kansu wannan wahala, har suka zo kuma farashin saniyar ma ya zo ga gare su. To shine da suka same ta da kyar suka kama su kai. To shine sai Allah ya ce
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai ko Yahudu, ɗaya daga cikin ku ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa. Fadara'atun fiha, sai suka rinka turere ne da juna, waɗannan su ce ba mu muka yi kisa ba, waɗannan su ce ba mu muka yi ba. Dan wanda ya kisan ya kai gawar ƙofar wani, ya kai gawar ƙofar wani gida ya ajiye, waɗanda aka ajiye a ƙofar gidan sun ce ba su ba ne ba, idan an zargi wani ce ba mu ba ne ba, wato duk kuna zargin juna akai, shine fadara'atun fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah ko zai bayyana da abin da kuke koyewa. Wanda ya kisan kan ya ɓoye sai Allah ya fallasa shi. Malamai suka ce wannan ayar ita ce ya kamata ta zanto farkon kissa, an gane ko? Amma saboda balaga ta alqur'ani sai aka kawo ta a ƙarshe ƙarshen kissa. Aka kawo kawai fatawar da suka je suka yi wa Annabi Musa, me za mu yi? Yace Allah ya umarce ku yanka saniya. Amma wannan shine abin da ya kamata ku fara ji a cikin kissa. Amma saboda ta hikima ta Ubangiji ya kawo shi nan gurin. Sai Allah ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce da su ku ɗauki wani ɓangare na saniyar nan ku ɗauki wannan matacce da shi. Suna ɗauka suka ɗauke shi da shi, shikenan sai ta yi bayani wani ne ya kashe da dan ya ci gado, sannan kuma ya koma ya mutu. Sai Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, yadda ko ga a nan an raya wannan a gaban ku kamar haka ne Allah zai rayar da matattu ranar tashin kiyama. Wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun, kuma ya nuna muku ayoyin sa dan ku zanto masu hankali. To wannan na ɗaya daga cikin mutanen da sun mutu sun farko a duniya, wanda ko akwai mutanen da suka fita kamar yadda za mu yi bayani nan gaba cikin suka bakara, akwai wadansu kaza, akwai wadansu kaza dai in dangantakar aya ta zo ma kawo sauran dan yanzu babu lokaci. Abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kama. Wanda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kama. Wanda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kama. Wanda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kama. Wanda muka faɗa zama daidai Allah.